Cikin mai kallo.
Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai dai 'yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro.
A don gari.
Na ce Ɗofiro rufin asirin wai.
He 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 he, mai tsoron arado shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya auri isassa.
Wallahi da ɗaya duniya kullun yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Uban wa baki izini ki tai ma wani waje?
Dan ɗai mahaihiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta.
Mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. A don gari.
Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi.
Yan mata adon gari sannan ki. Wani Alhaji ne ya ce zai bada 100,000, shi ce bari miki magana, ya kika ci?
Amma dai an yi watsatsen tsoho.
Ki sa mun jaye.
Turka shi ga kuma Hajjaju a yashe mai tuwon yan gayu inna ta mandako mai ganin man dutse.
Mu ma ai ba a fi mu tsoron Allah ba.
Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta amada sabon yayi.
Hajiya, ashe kin gani.
Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa.
Yar faki ce wai.
A don gari. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan barkwanci, wato MJ Video Palace, wanda ya taɓa kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka daɗe muna mararin su. A don gari. Farin cikin mai kallo.
A rauye yara naye, ajo muke, cashe duka kawaye, ajo muke, mu zama tamkar tagwaye, ajo muke, bikin ajo muke, ajo muke, ajo na adon gari ake yi.
Wani adon gari yaya, da ake aka fara ajan nan, ba wacce cikin ku ta yi mani karar nan. Ina ce adon gari ki ɗan yi takun nan. Na yi godiya ga duk ƙawaye na.
A don gari.
Wallahi ka sake ɓaci na, ni ma ɓacin ka na kai.
Na ba ke.
Ki Allah ja.
Ba ku ba mata.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A don gari.
Ban ga maka cewa duk da mun wanke mun sutura ta, in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba, kar ka sake taba mun zannuwa. Ko ana nuna na rigingine wata ne da fa yatsu na ga su cas.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata.
Wannan fa magana da yaron ne ya gaya maka fa gaskiya ce.
Yana yin yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku.
A don gari.
Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yau kin ga tsagen nan na fuskata, wallahi ƙasar waje ɗai na ka tahiya a banye min su.
A don gari.
Garjejen ƙato kamar ka, don Allah dan Annabi ka koma maganar maza fuck.
A don gari.
Na kuma sake ki cikin mota shidda.
A don gari. Tsara labari Nazir Adam Salihi, Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A don gari.
Ke har ma kin je kin dafa muƙamin Ibrahim.
Zuwa na ɗai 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 so shidda kin gansu nan ina dafa muƙamin Ibrahim.
A don gari.
Ya kin je oga kuwa?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka. Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
A don gari. Farin cikin mai kallo.
Inno?
Na'am.
Ga mai motar ki ya zo wucewa.
Mai mota?
Eh.
Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriye koriye ko baka?
Mai taksi ɗin nan ne dai.
Mai taksin nan?
Eh.
Ya ce min gyara yake yau kwanansa 3.
Allah da yana sane da mai wadata yake fitowa maula. Da ɗaɗe da ɗaɗe Allah zai kona su.
Maula, maula. Maula, maula.
Muka haɗa kaya muka tafi Lagos, muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Idan dare ya yi, da 'yanci rani da masu gadi suna shigowa ne wajen su ɗauki kuɗaɗe su ba mu.
Sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na sha wahala kafin na haifi yaron nan. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala.
Maula, Maula.
Ce maula kika tafi?
Shi na je yi. Na ce maulan na je yi.
Salamatu duk abin da ta yi ta yi. Da yarinya ce ke da ba da ke zan daga zuwa baran ba.
Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka, ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutum.
Salamatu, me yake damun ki? Ya zaki ringa zuwa da wannan kalaman?
Wallahi na rantse da Allah mutane, idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni na ce malam, ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni na ce, sake ni na ce.
Maula, Maula.
Salati 10 ga Annabi.
Tafiya ta kama mu, hijira za mu. Gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira, suna tafiya, za su koma wata duniyar daban.
Hijira.
To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan.
Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba, ba manga.
Menene dalilin hijiran ne?
Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a faɗa irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira.
Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai.
Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke, kike ta faman ɗawainiya da ni.
Idan baka yi hankali ba wallahi zan sani.
Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar.
Hijira. Yau fa tasu ta same su, tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zane, makaɗi gidan mabushi, zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi, kada abin ya zama musu ruwa wuya, wai maganin mai yin wanka. Kuma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Birniwa. Hijira.
Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha, kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru.
A'a ranka ne, dan Allah kar a bar dajin nan. Wani namun dajin zai cinye, a taimaka min dan Allah ranka ne. Ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi.
Ai gara haka, marowacin banza, marowacin wofi.
Kaga zan danna mu a can.
Tsohon mu ne.
Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani.
Wanda ni nan abokin mahaifinka.
Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma ma yake in ba kai ba.
Kai tsoho, ka iya bakinka.
Sarkin sa ido.
Ilimin kenan.
Askira kawun shedan.
Ina ka bari yake kallo na?
Kyale shi ci gaba da kallon ki.
Hijira.
Hijira mun kai lokaci yayi, tafiya ba karewa, zafi ko sanyi, yaushe za mu ba za mu je ba.
Hijira.
Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana bane.
Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi.
Zan iya zama ajalinka, Zimamu.
Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusan
Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada.
Ko mu rayu tare ko mu mutu tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma kar ka sake ka je kansa.
Kira ta kama mu dole.
Jama'a kun shaida? Ai dole ku shaida.
Duk wani jarumi a cikinmu ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen.
Ni inda rago ne, kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba.
Shiryawan Nazir Ɗan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Ɗan Kuma. Ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri.
Tashi! Nura, ka tashi.
Hijira. Hijira.
An aiko da takardar transfer ɗinka ne.
Wani laifi ne, malam?
Ba laifin da kai, Malam Ɗanladi. Kuma ba ni ne nema transfer ba. Daga hedikwata ne aka turo da sunayenku. Kuma dagacin ƙauyen ne ya kai kuka gurin sarki cewa makarantar garin su babu malamai. Kuma shi mutum ne mai son yara su samu ilimi sosai. Shi ne sarki ya ba da umarnin cewa a tura malamai a ƙauyen. Hakikanin gaskiya ban san yadda aka yi sunan ka ya faɗa a ciki ba.
Shikenan, ba damuwa. Zan je. Yaushe ake buƙatar ta?
Yana cikin takardar, ka duba za.
To, ina ake samun motar zuwa gari?
A gaskiya sai ka je Mai Gatari, daga can ne za ka samu motar zuwa ƙauyen. Kuma sau ɗaya take zuwa a sati, ranar Talata.
So ɗaya? Wannan wani irin gari ne haka?
Da haka za ka yi samako tun da asuba za ka bar nan Dutse. Domin da kayi missing ɗin wannan motar, to sai kuma wani sati.
Shikenan, amma na jin ba zan je da iyali na ba tukun. Sai na je na ga yanayin garin sannan.
Hakan ma daidai ne.
Ai ka san motar zuwa ne. Wani lokacin da aka ce nan na zuwa ana dacewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na barka dai.
Barka da
yawa. Dala an ake samun mota zuwa gangare?
Kuma nan ita muke saurare, ka gama mun ba awa 2 a nan.
An Allah yadda motocin ne babu sai iya ita.
Iya ita?
Ai mota ɗaya sai sati sati ne mota.
To ina jin ga mota.
Yawwa, alhamdulillah. Gangare, gangare. Ka ga ma ka zo a sa'a.
Gangare. Kana zuwa kaman kai ka zo mana.
Nawa ne?
500, 300. Gaba 500 baya 300. Gaba 500 baya 300. Motar?
Yayi. Bari mu hau.
Ina za ka hau?
Baya mana.
Hawa za mu yi mana.
Ba ce tsada ba.
500 ba. Allah ya kiyaye ranka ya daɗe.
Ba za ka hau ba?
Mu mun yi gwagwarmaya ma biyan ke. Allah ya ɗauke ku lafiya. In na hau sama za ta tashi da ni take ta gajimare. Har da wani gaba 500 baya 300.
To kai fa an samu matsala. Ka san gurin nan hawa ne, dole kowa ya sauko a tura.
Aradu kowa ya tura.
Duk ku sauko.
Malam, sauko mana.
Lafiya.
Tura mu tura mu tura.
Wani ka ce wani na yi maka da wanda ya tura mota? Malam yare?
Wasu za mu ƙara nan.
Haba, ko dabbobi kake sa a cikin motar nan? Ai yanzu dai gurin nan ya cika ko? Babu inda za a sa wani.
Ai mu nan motan bata cika ba gama sai mun ƙara fasinja biyu.
Ban gane sauran gurin mutum ne.
Ni da nake loda motan kullum kullum za ga mun dan Allah malam, dauran nan tana mun loyi hannu dan Allah.
Ya za ta yi ma nauyi? Kai da kake lodawa kullum. Gaskiya ba kwa wa mutane adalci. Wannan ƙazamin lodi ne wallahi. Bai kamata a ce kuna irin wannan abun ba. Ya za a ce an sa rai huɗu a wannan gurin? Rai huɗu.
Malam, haka muke lodi, mutum huɗu muke zubawa a gaban nan.
Saboda rashin adalci ko? Saboda rashin adalci.
Wannan kuma ya rage naka. Idan za ka iya ka matso, muna da fasinjan da za mu zuba. Mun kuma ba za ka iya ba ka sauka, sai mu sa wasu.
Amma da ai baka faɗi haka ba. Ko? Yanzu saboda ka samu fasinjoji zaka gaya min abin da ranka yake so. To ku sani wannan lodin ƙazamin lodi ne, babu adalci a cikinsa. Saboda kun ga hanyar mota ku ce kaɗai take bin wannan hanya. Dole ku yadda kuke so. Ku zo. Kun ga dama ku sa garin gaba ɗaya ma. Ku sa garin gaba ɗaya.
Kowa ya yi zama yadda yake so don kuɗinsa ne.
Kana yi min rashin mutunci zan nuna mata na fi
Mu je mu je mu je mu je mu je. Gangare gangare gangare.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannun ku dai, ya aiki?
Sannu da zuwa.
Don Allah, bayan Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa mun sani.
Wace hanya ce za ta kai ni da Allah za ta wata zan bulle garin gangare?
Zuwa garin gangare.
Eh.
Kana bin nan.
Eh.
Kana tafiya ga hanya ne za ka tasha kwana. Ta yi kudu, arewa.
Kwanar na yi ba nisa bayan Allah?
Ba ta da nisa. Kana shan kwana tafiya kaɗan za ka yi ƙarasa.
Na gode.
Sauka lafiya.
Masu neman hakkin da ba nasu ba.
Yawwa, alhamdulillah. Tafiya ta ƙare.
Ha, malam. To, ina gajiya?
Wasa kake da ni.
Wai, kai, amma dai abin nan da ban mamaki.
Ai dole ya baka mamaki.
Baka hau mota ba amma?
Ya dai na hau mota ba ga da muka yi da kai ba, wani ɗan gari na samu ya gaya min hanya ta yanke ta doshe, shine na biyo ta. Shine nake ta fama.
Ikon Allah.
Yanzu ƙarasowa ta kenan.
Gashi haka iso.
Gashi kai da ka hau mota da ni da na tuwa ƙasa mun shigo tare.
Ikon Allah.
Kuma bambancin ₦500. Haka kuɗi na sun huta.
To ai kai kankamo ne saka ki ka biya.
A lissafi ne, na san kuɗin za su yi mu amfani.
Ina ka nufa yanzu?
Ni aiki ne ya kawo ni garin nan wallahi.
Abu ɗaya ne kawo mu kenan.
Daga Malam Madori. Eh?
Abu ɗaya ne kawo mu. Ni ma daga Dutse aka yi min transfer zuwa nan. Nan kuma makaranta dai zaka je ta nan?
Ni nan fadar mai gari zan tafi.
Ni ma can za ni.
Dan ba zan tafi makarantar da gaba ɗaya ba.
To shikenan, mu je mana.
Eh.
Motar nan ai na sha wahala a motar nan.
Ko?
Motar nan almundahana a wannan mota.
Lafiya rubun dubun mugun su. Kwana lafiya mai hoda ita na fara fara. Iyaya nan. Eh, kakanka da lamu iyakacin sanan nan. Kaga jikan niyyatu zamani. Kaga jikan washin fala. Allah ya ji kan tsohuwa Ummul Makiru. Baka sha nonon banza ba. Eh, ka je da ka gama sai faɗi.
Allah ya
Ƙarya kake kalla, ƙarya kake kalla, ƙarya kake, wannan kujerar tafi ƙarfinka.
To ai ba da sani na nake ba.
Iyakacin ka bakin gulbi,
Amma kai baka da hankali.
Ai ba da sani na ba ne. Garin riƙe maka kujera ne.
Bakin gudunmawa zakara, bakin masussuka. Ya doshi burtalin mai kiwo ya dawo gida, ƙaryar bori ta ƙare tun da ya karɓo kaga, karen dawa ya kama kura.
Kamaran.
Duk a cikin aiki ne.
Wato,
A gaban ka da yamma.
babban burina, ina so wannan gari namu ya zama abin alfahari a gare mu. Mu samu 'yan boko ƙwarara a wannan gari. Sai ta tafiya birni suna wawuro kuɗaɗe, mu ma sun zo suna yaga mana.
Ai mai gari ko akwai basira. Kwarai kuwa labai, akwai hikima a cikin wannan zance. Allah ya idda nufi. Eh.
Wato lokacin da kakana izo rasuwa, bai bar wa iyayenmu komai ba sai tarin hikimomi da ibar musu. Haka aka rarraba musu, wani aka ba shi hikimar kiwo, wani aka ba shi hikimar noma, wani aka ba shi hikimar kasuwanci, shi kuma mahaifina da Allah ya tashi ikonsa sai aka ba shi hikimar sarauta.
Tawwa. Sai ka gama lafiya.
Haka zalika lokacin da mahaifina izo rasuwa mai martaba,
Eh, Allahu akbar.
bai bar mun komai ba sai bar mun tare hikimomin nan.
Allah sarki.
To da Allah ya tashi ikonsa daɗin daɗawa, ni ɗin na ɗan taɓa yawo, na zagaya alƙaryu, na ga ko ina komai ya gani.
Allah sarki.
To saboda haka ni ɗin nan na tare hikima. Da Allah ya sa mutanen ƙasar nan sun san irin tarin hikimomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani.
Allah sarki.
To da sai sun haɗu sun zo sun same ni sun roƙe ni alfarma na tafi Lagos in je can zama shugaba.
Don kai dai ai ya dawo Abuja shi ƙasa.
Yanzu a Abuja yake. Abuja yake. Ai nake Lagos sai babban birnin tarayya.
Ai ka san ranka daɗe baya jin rediyo sosai.
Da an yi kuka kuwa.
Ban gane da an yi kuka ba.
Da an yi na murna ba Allah ya baka nasara kukan murna.
Kwarai kuwa, kuma bugu da ƙari, wato da an yi shugaban ƙasar dankali. Yanda Allah isa mun san dankali, da an ta noma shi kenan ko ina ana kai shi. Taliya kuwa, oho, ai da an yi shugaban ƙasar taliya. Nan Jigawa da suke kusa da mu, da an ta noma taliya kenan ana kai ta, da sai sun yi igiyar shanya da ita. Ai kuwa kaga ɓangaren ɗan wake? Ai da dalili na sai na arzuta sahura mai ɗan waken nan wallahi.
Allah sarki.
Ai da wani abu zan yi sai na bata 70,000 su kutum ko a jikina ba zan ji ba.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Allah ya tabbatar mana da wannan abu. Mu je Abuja ka yi mulkin ƙasar nan mu sha daɗi, Allah ita ne.
Kuwa za ka sha ba. Ba zai sha ba.
Ban gane ba zai sha ba.
Mutuwa zai kan lokacin, ranka ya daɗe.
Ɗaya aka kasan mutuwa zai yi?
Saboda bai ce insha Allah ba kamar yadda kake koya mana.
Ka zo da shawara. A talle.
Ranka ya daɗe.
Daga yanzu nan. Da abin da zaka faɗa ka rinka cewa insha Allah.
Wannan haka yake.
Insha Allah.
Kalla akwai tauhidi.
Insha Allah.
Kalla akwai tauhidi.
Ai ka zo da magana.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawwa, barkan ku.
Lafiya
A mu ba sai kun gaishe mu ba tunda kun gaida ni.
Ai haka ne.
Barka da hutawa, ranka daɗe.
Ah.